Galibin ala amrihi, sai ya rubuta min 1111 a kowace rana sai na shanye. Ka sha datti, ba rubutu ka sha ba. Me ka sha? Bakar tawada da zige ka sha. Eh, typhoid ka sha. Wa ce maka rubutu an goge shi ko an wanke shi sunan shi rubutu? Yanzu na rubutu jikin blackboard, sai na sa don sa na share wannan alli allin ya zubo ƙasa. Kai da ka fi hankali, sai ka sa tsintsiya ka tattara ka share, ka ce ai ayatul kursi ce, ka zuba a kwano ka sa ruwa ka sha, dan kai ne mahaukaci. To me bambancin chalk da na ɗauka na rubuta ayatul kursi a cikin blackboard na sa don sa na share, da in ɗauki allo in ɗauki tawada da zige in rubuta ayatul kursi in sa ruwa in wanke, me bambancin su? Ai rubutu sanda yake rubuce ne ake ce masa rubutu. Daga an wanke shi ya zama rubutu? Bai zama rubutu ba. In an share shi ya zama rubutu? Ba rubutu ba ne.
Akwai kuma rubutu yadda Ƙur'anin yake haka aka rubuta shi. Da wannan shi mai laifinsa. Ibn Taymiyya a cikin fatawa ya ce in aka yi wannan aka sha ba matsala. Na'am, yawwa. Da ka karanta Alƙur'ani haka ka tofa a miyanka, ka karanta Ƙur'ani da bakinka ka tofa da miyanka ka sha, da ka rubuta kuma ayin Alƙur'anin ka wanke ka sha, me bambancin su? Bambancin su, wancan ya tabbata a nassi, wannan kuma daga sahabbai aka samu. Abdullahi dan Abbas ya ba da fatawa, yana na cin Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim, cewa idan mace ciki ya ta samu wahala haihuwa, naƙuda ta yi tsawo, ya faɗi wasu ayoyi da za a rubuta, ya kharuju bayna sulbi wat tara'ib, wasu ayoyi da za a rubuta a bata ta sha, za ta dan zai fito da wuri. Domin kaga da muka zo, saboda in ka tsaya ga ka wani tafsili ko wani rubutu mai daraja ta ɗaya da mai daraja ta uku, duk maza sai kawai aka ce kawai a rushe rubutun gaba.
Sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina sun rubuta Qur'ani a matsayin magani sun sha, sun kuma ba da fatawa. Ibn Abbas radiyallahu anhu, kai matar da take ciwon naƙuda, haihuwa yana wahalar da ita, yasa aka rubuta mata ayoyin Qur'ani, aka wanke mata, aka bata ta sha. Mujahid bin Jabr alaihi rahmatullah, ɗalibin Ibn Abbas ne, kuma iya cikin manya-manyan malaman Qur'ani, ya rubuta Qur'ani ya ba marasa lafiya sun sha. Abu Kula.